Nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya komai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum.
Mai ɗacin ta mujallar matashiya.
Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Dandalin Kannywood. Shiri wanda yake gayyato mawaƙa, jarumai, masu bayar da umarni da kuma wato waɗanda suke shiryawa, duka dai daga masana'antar shirya fina-finai ta Hausa, domin jin irin gudunmawar da suke baiwa al'umma, alabashi da kuma shawarwari da za su baiwa waɗanda suke da sha'awa domin shiga wato ɓangaren da muka gayyaci baƙo ko baƙuwa a wato bagiran. A wannan rana wato shirin za mu iya cewa ya yi tarko kuma tarkon ya kama. Kuma kamun da aka yi ba kamu ne na gafiya ba, kamu aka yi babban kamu. Muna tare da babban mawaƙi fitacce masani wanda ya shahara, ake jin waƙoƙinsa a baya har ma da yanzu. Muna tare da Ɗanladi Kima, zai fara sallama a gare ku. Ga ka ga masu kallo.
Jama'a, assalamu alaikum.
To alaikum salam wa rahmatullah. A taƙaice za ka bayyana wa masu kallo tarihin rayuwa, yadda aka taso har zuwa lokacin da aka tsinci kai a wato ɓangare na waƙa.
To, assalamu alaikum. Dai na sake dawowa da sallama bayan ta farko da na yi. Sunana Adamu Umar Adamu, wanda aka fi sani da Ɗanladin Kima. Kuma an haife ni a nan garin Kano. Nan na sami karatu iri-iri, zan ce daban-daban, fanni-fanni na zagaya na nemi ilimi daidai gwargwado da taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala da taimakon iyayena wanda na samu tasilarsu. Kuma yanzun haka dai ina nan ina to me zan wannan ɗinka. A wannan dai shine dai a taƙaice gaskiya, har gobe har jibi har gata ana nan ana ta gwagwarmaya a cikin ita wannan sana'a tamu a masana'antar waƙa da kuma fina-finai na Hausa.
Ana ci gaba da gwagwarmayar rayuwa.
Wannan shine a taƙaice dai gaskiyar magana, saboda abin da yawa don na ga ka kwaso jawabi da yawa, ni kuma ina da lalitar zance da yawa mai nauyi da na kwaso gaskiya.
So kake ka ba mu a taƙaice? To, idan muka kalli ɓangare na waƙa, an san ka a waƙa shekara da shekaru.
Wannan shine.
Ya aka yi ka tsinci kanka a harkar waƙa?
To, na tsinci kaina a duniyar waƙa ne sakamakon ina son waƙa ne. Dalili kuwa ya faru ne dan na ga maigidanmu yana da sauraron waƙa.
Na'am.
Kuma musamman ma a waƙoƙin da yake ji a wannan lokacin, yakan ji irin su Shata, irin su Aliyu Ɗandawo, irin su wa bani sunan mutumin irin Sani Sabulu, irin waƙoƙin su Ɗan Maraya Jos, waƙoƙi da ka sani na gargajiya irin su Ɗan Anace.
Na'am.
To amma babban waƙar da ya fiye ji a cikin waƙoƙin irin wannan mutanen waƙa ce ta siyasa. To ita wannan waƙar siyasar, kafin ya fara jin wata waƙa, in ya zo ya kunna decoder ɗinsa zai ɗan ji, zai ɗan yi entertainment ɗinsa, sai ya fara jin wannan waƙar. To wannan waƙar sai ta zama a kaina, na riƙe ta fiye da kima gaskiya. Wannan shine dalilin da ya sa sai na tashi da abun, sai abun ya shiga cikin ruhina. Ka san shi Allah Subhanahu wa ta'ala ba yanda bai iya ba akan abu. Kana yin abu matuƙar kana tare da abun, kana son abun, to zai wuya ka ga a cikin halittunka da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yiwo ka Baka wayi gari ka tsinci kanka a cikin wannan al'amarin ba.
Gaskiya ne.
Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya sa a na ji soyayyar waƙa har kuma yau aka ji ni a cikin duniyar waƙa.
To a yaushe ka fara waƙa?
To, na fara waƙa 'yan shekarun dai a baya, ko zan iya tunawa a daga dai irin 2000 haka zuwa 2001, a daidai wannan gefen na fara yin waƙa da bakina. Amma kafin na fara ina rubutu ne. Amma kuma an zo an fara jina a duniyar waƙar, suna ya samu a 2006 zuwa 7. Wannan shine a taƙaice.
To a ka ce da kana rubuta waƙa. Sannan kuma sai ka zo ka fara rerawa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Wace waƙa ka fara rerawa?
Waƙar da na fara rerawa alhalin yanzu babu ita a hannuna.
Na'am.
Amma zan iya tuna ta don waƙar bayan na rubuta ta ɗin na kuma je na rera ta, sai na fara shigowa a sa'a wanda ya bani shawarar cewa in je rera ɗin.
Na'am.
Ana ganin kamar ba zan yi ba, da na je na yi sai ya zama ta yi daɗi. Sai ya karɓe ta ya sa ta a cikin fim ɗinsa. Wannan waƙa ita ce za ka ji launinta da yake abin ya zama da daɗewa. A dama tsiri, dama tsiri danya, dama tsiri, dama tsiri danya. Haka amshin waƙar yake.
Na'am. To a ya aka ka samo wannan suna na Ɗanladin Kima? Da wannan suna ka shahara.
Gaskiya ne. Da wannan suna na shahara Ɗanladin Kima. Na samu wannan suna ne lokacin tun da na ji ƙaunar abin, sai na shigo na fara nema-neman ya za a yi in shigo cikin masu yin ita wannan sana'ar.
Na'am.
To, ina da aboki, wannan aboki shi nake kira da Kima. To, duk lokacin da muke zaune kamar irin ƙofar gida haka ko 'yar maciya, ma'ana Hausance a iya cewa dandali. To, duk lokacin da muke zaune wani ya zo wucewa ko wata ta zo wucewa, ba ka raba mazaunar samari. Duk wanda ya zo wucewa ko wance ta zo wucewa, to dole he ka samu wani yana da zance a bakinsa, sai ya nemi ya faɗi wani abu akan wane ko akan wance.
Na'am.
Abin kuma ya zama ko yana da kyau ko baya da kyau. To a duk lokacin da wani ɗayan biyu a cikin mu yayi aniyar ya faɗi wani abu akan wani, shi wannan abokin namu yakan ce da shi "Kima dai." Duk lokacin da za ka yi wata magana ya ce da kai "Kima dai." To a wannan kalmar "kima dai" ɗin sai da yawa, tun da duk 'ya'yan Hausa ne, sai mutane suke ankarewa kamar faɗa yake yi. Ka fuskance ni?
Kwaɓa.
Yawwa, kamar ya ce ma a'a, a'a. To wannan kalmar he ta zama ni ma sai na ɗauke ta. Duk lokacin da zan ga abu makamancin haka, saboda na yi koyi da shi, ni ma nakan cewa "Kima dai." Amma a cikinmu dukkaninmu kowa ya san wannan kalmar daga bakinsa ta fita, ni kuma ba a raba mu da shi. Sai ya zama ɗaiɗaikunmu suna ce masa Kima, Kima a cikinmu. To amma ni amininsa ne, don haka duk lokacin da aka gani in za a yi lissafi da shi sai a ce, ko da ni sai a ce Ɗanladin Kima, saboda ni mun fi tare da shi, amini na ne. Duk lokacin da ya yi magana sai a ce Ɗanladin Kima. Don haka da na shigo cikin sana'ar sai na yi ƙoƙari na fito da wannan kalmar, saboda abokanai da yawa duk sun ɗauko kalmar a kaina, Ɗanladin Kima, Ɗanladin Kima.
An riga an san shi. Na'am.
Sai na yi ƙoƙarin faɗa wa duniya kalmar, kuma na faɗa cikin ikon Allah sai duniya ta karɓa.
Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Dandalin Kannywood, da muke tattaunawa da Ɗanladi Kima, a shahararren mawaƙi da ya shahara, waƙoƙinsa suka yi fice a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. A wannan lokaci muna ganawa da shi a inda yake mana bayani akan wato tarihi da kuma yadda ya tsinci kansa a wannan sana'a da ake damawa da shi har a yanzu. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu, gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan dawo gare ka, ana jin Ɗanladi Kima, Ɗanladi Kima, Ɗanladi Kima a waƙoƙi da dama. Wace waƙa ce taka wadda ta fi shahara?
To, Abba, duk dai wanda yake jin Ɗanladin Kima, zan iya cewa da kai a waƙoƙi da na yi daga ɗaya mafarin ƙirge zuwa 20, gaskiya alhamdulillah, ba abin da zan ce tsakanina da Ubangiji sai dai godiya. Amma tun da na fara samun suna, duk waƙar da na fitar babu wacce ba ta yi tashe ba a cikin daga ka ƙirga daga ɗaya zuwa kan namba ta 20. In dai za ka ɗauko Ɗanladin Kima, ka ɗauko waƙarsa guda ɗaya, an santa.
Na'am.
To don haka ba wata waƙa da zan ce wai wadda ga ta yi shuhura ko ta yi waye, saboda da yawa sun tashi.
To wacce za ka rera wa masu sauraro da masu kallo domin su tuno wannan tsohuwar zumar da ka lasa musu shekara da shekaru?
Ƙarshen tika tikin Kima na ce, ƙarshen tika tikin tik, ƙarshen tika tikin tik, Allah na yana bayani. Ƙarshen tika tikin tik, annabi ma yana bayani. Ƙarshen tika tikin tik, bi iyayenki karki ƙone. Ƙarshen tika tikin tik, zan so ki tsugun ki gane. Ƙarshen tika tikin oh, ƙarshen tika tikin tik, ƙarshen tika tikin tik, auren dole babu kyau. Mu tsaya iya nan.
Ai ni ma da taya ka zan yi.
Za ka iya ai. Za ka iya ai. Ai kai ma ba cinya ba ƙafa baya ce. Eh.
To, wannan guda kenan.
Masu kallo za su ce eh lallai wato an daɗe ana gwagwarmaya.
Alhamdulillah.
Waƙar ka mafi yawanci tana mayar da hankali akan wato kamar abubuwa da kan faru waɗanda suke tattare da nasiha a cikin waƙoƙinka. Me yasa ka mai da hankali akan wannan?
To, ni na mai da hankali ne akan wannan saboda da fari na tsinci kaina a cikin ƙabilar Hausa. Kuma da na tashi a cikin ƙabilar Hausa sai na fito a musulmi. Wannan dalili ya sa sai na kula to dukkanin wani abin halitta da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halitta, to a cikin halittar tasa yakan tashi ne ya rayu cikin daidai da kuma rashin daidan. Ma'ana abu mai kyau da mara kyau. Dukkanin wani ɗan adam in ya tashi a rayuwa sai ka samu, ko kuma in ce ƙabila idan ta taso a cikinta sai ka samu wani abu wanda yake da na daidai da na rashin daidaituwar. Abin da nake nufi a nan, sai ka ga idan wannan yana kan daidai, to wancan baya kan daidai. Wannan halitta ce ta ɗan adam da haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce shi. Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ce ba na son abu kaza, sai ga wani ɗan adam ɗin ya yi ƙoƙari, ya yi koyi da wannan abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce baya so. Sai ga shi kuma wani a daidai lokacin yake jin ƙaimin cewa ma shi da gaske ma yanzu zai yi wannan abun ma.
Yi zai yi.
To wannan dalilin ya sa sai kawai ni na zaɓi a tunanina a cikin ƙwaƙwalwata bari in zaɓi fannin da zan riƙa ƙalubalantar abin da ba shi da kyawu a cikin ita wannan ƙabila tawa ta Hausa. Sannan abin da yake da kyau in daɗa mara masa baya, in goya masa baya wajen ganin cewa jama'a sun daɗa karɓarsa hannu biyu yadda ya kamata.
Na'am.
Wannan shi ne.
To, ya ake kake samun karin waƙa? Ta yadda kake samu, a'a tunani kake tsayawa ka yi? Wasu za ka ji sun ce idan suka tashi daga bacci, wasu sai sun kwanta za su yi bacci. Ya ake kake samun karin waƙa a wancan lokacin da waƙar ma bata wato bazu a gari ba, sai lokacin da ya kasance wato musamman dai daga ɓangaren wato ire-iren waƙoƙin da kuke yi. Ya ake kake samun basira ko kuma tunani na kari akan waƙar da za ka yi har ta wato karkata wajen faɗakarwa ga al'umma?
To gaskiya ni launin waƙa bana jin ga wani lokaci da na ware masa zan nemi launin waƙa don na yi. Ba ni da lokaci.
Kowane lokaci.
Ni duk time ɗin da na so in yi waƙa kawai zan yi.
Na'am.
Duk time ɗin da na so in ware in zauna yanzu kawai na niyyata akan wani abu ina so in yi masa waƙa.
Na'am.
To da izinin Allah, Allah zai bani ikon da zan yi ita waƙar. Illa ni a rayuwar da nake yi cikin jama'a. Yanzu a kai kankin kanka da muke zaune cikin wannan kujerar ko kuma cikin wannan gidan TV naka.
Na'am.
To ko in ce naku, afuwan da Allah masu gida.
Yauwa.
Eh, afuwan da Allah masu gida. A yanzu haka ba zan tashi daga nan a wannan program ɗin namu da muke da kai ba. Na ko kuma in ce maka ma na ma kwasa zuwa yanzu. Don ƙwaƙwalwata ta nemi aikin yadda nake kallon ka a siffa. Sannan ta nemi aiki akan yanayin yanda tun daga shigowa ta yanda ka karɓe ni da kai da jama'ar gidan baki ɗaya. To wannan abun yana cikin memory na a ajiye a yanzu haka tun karɓa ta farko. Sannan a yanzu yanda kake mun magana kake ƙoƙarin zaƙulo zance ƙarfi da yaji, kai mun tambaya akan wani abu da jama'a suna so su yi tambayar amma ba layin ko kuma ba halin yin saboda ba su san ta yadda za a yi a haɗin ba. To don haka a nan a tashin farko a cikin basira a cikin aiki na ƙwaƙwalwa ina jinjina ma, sannan ina ganin wata hikima, sannan ina ganin cewa ka yi dace da addu'ar da Ake maka tun daga gida na ƙoƙarin diyan da za a yi ka zauna da mutum, ka nemo mutumin ma da yake jama'a suna son su ji wani abu daga gare shi, amma ya yi musu nisa ba layin abin. To iya wannan kaɗai na girmama yanda Allah subhanahu wata'ala yi ka, kai kankin kanka ba ɗan ƙanƙanin mutum ba ne. Wannan shine dalili. To don haka zan tafi da wani abu naka a cikin kwakwalwata. Duk lokacin da aka yi min maganar wani ɗan jarida wanda ya taɓa zama ya yi program da ni, na yi da mutane, na yi program da mutane kala-kala, amma kowane mutum yanayin future ɗinsa da karaktersa ko yanayin kamalarsa da yanayin zubinsa, mutane irin ku kala-kala daban-daban suna cikin kwakwalwata. Kuma kowane Allah subhanahu wata'ala ya bani riƙe action ɗinsa da yanayin yadda yake karɓar jama'a da yadda ya san girman jama'a kuma yake tarayya da su. Wannan shine. To don haka duk lokacin da nake rayuwa a cikin mutane ina kwafar wayansu abubuwa. Idan na ga kana aikata wani abu wanda ya zama ba daidai ba ne, to ina kwafar wannan abun ajiye shi a kaina.
Saboda ka kiyaye.
Idan wata rana zai mun amfani. Duk lokacin da na ga wani mai kama wanda ya zo ya yi kamar irin wannan abin da kai, to kana dawo min a cikin rai, sai in haɗa ko wancan abin da na taɓa gani a gare ka, sai in haɗa da na wancan ga sun yi kama. Idan na ga ba su yi kama ba sai in ware, sai na ɗauko abin da ya yi kama da naka ko ya yi kama da na wancan, na haɗa su wuri guda. To idan mai kyau ne zai bani damar da idan na zauna, watakila abin ya yi kalar tausayi ko ya yi kalar soyayya ko ya yi kalar zamantakewa ko ya yi kalar fada. To duk lokacin da na yi niyyata sai in yi ƙoƙarin samo launi wanda ya yi ruwan wannan abun, ko barazana, ka fuskance ni, ko kuma abin tausayi ko soyayya, sai in yi ƙoƙari in gabatar da abin a cikin harshen waƙa, in zo da shi, na riƙa zuwa da shi. Don haka duk lokacin da kai ka zama kana jin waƙar, ko da ba kallonta kake a TV yadda kake kallo na haka ba, kai mai saurare.
Wato sauraro yake amma zai dinga gani kamar yana kallo da
Zai riƙa tuno abin, kuma shi ma da yake tare da jama'a zai ga masu, idan kana faɗa zai riƙa ganin masu hali irin wannan.
Masu irin wannan.
Shi yasa a wasu lokutan aka yi waƙa, wani idan ya ji wani abu na soyayya da aka yi, wato abin kai waƙar a gefe, amma in yana jin waƙar zai riƙa kallon kamar ko shi ne ya zauna ya baka labarin yadda suka yi da wannan budurwar tasa da kaza kaza kaza. Ka fahimce ni?
Na'am.
To wannan shine dalili, ma'ana kwaikwayo ɗin kenan, kwafa. Kwaikwayo da aka ce, kamar aka ce wasan kwaikwayo ko? To ni ba ɗan wasan kwaikwayo ba ne, amma muna tafiya ɗan juma da ɗan jummai ne da 'yan wasan kwaikwayo.
Da ɗan Jummai ne,
Ɗan wasan kwaikwayo yana kwafowa ne sai ya zo yi shi a zahiri. A zahiri yake zuwa yi. Ni kuma ina kwafa ne sai in zo da shi a cikin harshen waƙa. Ka fuskance ni? Shi yasa ba za a taɓa raba mu ba, aka dunkule mu aka ce Kannywood ɗin. Wannan shi ne.
To, a yanzu masu kallo sun ji waccan wato tsohuwar zuma da ka tunaso musu da ita. Za mu so ka ƙara mana wata daga cikin waƙoƙinka waɗanda suka shahara. Daga ɗaya mafarin irgan nan zuwa 20, ka ƙara ɗauko mana wata.
Na zo mi ban kwana sai wata ran kima, zan koma gun dangin abba na kima, sai wata ran in na zo kima magana. Wayyo ni Allah zafi kuna raina, soyayya daɗi mun shiga rayin juna, tafiya mai nisa yau ta kama ni kima. Iya nan ma ya isa.
To yayi da kyau, muna godiya. A yanzu an ji ka shiru kwana biyu. Duk da dai kafin in kai ga tambayar ka irin waƙoƙinka adadin su waɗanda ka yi da kanka, wanda ka rera kuma ka fitar da su. Kwana biyu an ji ka shiru, ina kima ko kuma zuwa ya irin aka ce ja da baya? Eh, Eh, a irin wai irin ƙarin shiri ne haka.
Ba tsoro ba ne?
A ƙara fasowa.
Wallahi ba wani maganar ja da baya. Waƙa muna nan muna yin ta.
Amma ni abin da nake so a gane, duk da yake da yawa masu harkar fasaha irin haka ba sa ganewa. Bahaushe ya ce wai kowane allazi da nasa amanu. Ba daga kan kima ba, tun daga baya lokacin da ake jin, ina so mutane su riga gane Allah, kamar yadda aka ce zamani, Allah shine mai zamani. Wallahi idan ka fiye rimin da tsayi, in dai kana layi na ɗaukaka, wallahi ko ba daɗe ko ba jima, duk yanda ake kake tashi ake yin ka, wata rana kana cikin duniyar abin, amma Allah Subhanahu wa ta'ala zai kawo ka ƙas ya ajiye ka. Amma da yawan masu harkar fasaha sun kasa gane hukuncin Allah, yadda Allah yake yin abinsa. Har gobe ina nan ina yin waƙa, amma me ya masoyana wanda muka faro lokaci ɗaya da su a lokacin zamani na, har yau wannan gayyar ita take biya da ni. Idan ka ga na sha ruwa a gidana, wayannan masoyan nawa ne. Idan ka ga na ci abinci a gidana, wayannan masoyan nawa ne. In na sake tufa, na sake takalmi, na yi fula, na yi waye, wayannan masoyan nawa ne, su ne. Ka fahimce ni? Don haka duk wanda ya zo a zamaninsa yana da na nasa na nasa masoyan. Kuma duk yanda ka kai kana nan kana yi kana kururuwa, wata rana Allah zai ajiye ka a gefe.
Sai a ɗauko wani.
Sai kuma Allah ya ɗauko wani. Da a cikin zamanin yanzu, guguwar zamanin yanzu da ake ta yi, zan faro daga kan wayansu mutane kaɗan. Afuwan, zan ɗan ma sharar baƙi ne, zan ma wannan. Wato daga kan wane, idan wane yana yi, dole za ka ji an shigo da wane. Ka fahimce ni? Daga wane in yana yi, za ka ji an zo da wane. Ka fahimce ni?
Na jin ka.
To, da ana maganar misali mu ɗauka, kowa ya sani ba zamaninmu ba ne lokacin da masu mai dawayya suke yi. Zamaninsu ne. Ka duba shuhura irin ta mai dawayya, kuma har yau yana waƙa, kuma har yau yana cin abinci da waƙa. Mai dawayya. To kama daga kan mai dawayya zuwa kan yaransa, har gobe sun zo sun gaje shi kuma suna cin arzikin waƙa. To a su ɗin ma an wayi gari su ma yau babu su, labarin wasu ake yi. A wasun ma yanzu an zo an sake canzawa, wani ne yake yi. Ina dai baka, ina so ne ka gane, ka gano yauwa, ba sai na kira ba.
Na'am. Eh, ba sai ka kira, ba sai ka ambaci suna ba.
Shi ma wancan babban yaya da na yi na ka ambaci sunansa, wannan na yi maka ɗan wannan ne da shi dan
Ka ambaci sunan. Wato kamar wato ginshiƙi ko kuma a ce wato mafari ko kuma a ce turke.
wannan shi ne. Shi ne kamar wanda muka fito muka zo a zamani kenan, ka fahimce ni.
Kusan lokaci ɗaya.
A shi wannan babban yaya ne ai, dan ya riga mu farawa. To amma dai na lissafo ma ne daga haka, yanzu ka ƙirga daga mai dawayya zuwa kan Kawu Ɗan Sarki. Ai duniyarsa ce yanzu ko? Ko? Yanzu zamaninsa ne Kawu Ɗan Sarki. To daga kan mai dawayya zuwa yanzu da yake babban yayanmu, zuwa musiki masu waye-waye, za ka iya ƙirga adadin mawaƙan da suka yi zamani a wani lokacin kuma har yanzu su ne? Ba Kawu Ɗan Sarki ba ne?
Kowa da nasa.
Kowa ya da nasa. Duk wanda ya zo ya zamaninsa, kana nan kana yi kana yi, ba kai za ka daina ba. Ka fuskance ni?
Kana nan kana yi.
Kana nan kana yi.
Tunda kamar yadda ka faɗa, da kai da mai dawayya ɗin dukan ba wanda baya waƙa.
To har gobe kuma muna nan, kuma dukkaninmu masoyanmu wanda ka sani a wannan zamanin muna nan tare da su, kuma muna cin arzikin harkar har gobe.
Na'am.
Eh.
To a yanzu akwai waɗanda suke so, za ka ji suna ta sha'awar, wannan ya ce shi yana son ya zama mawaƙi, wannan ya ce yana son ya zama mawaƙi. Akwai kuma waɗanda suna cikin, musamman waɗanda suke cikin zamanin. Za ka ga wani zamaninsa ne yanzun.
Wace shawara za ka iya bayarwa wajen ganin sun tafiyar da aikin da kuma yadda suke gudanar da sana'ar ta yadda za a wato tashi 'yan kallo lafiya, masu wasa lafiya?
To, afuwan da Allah. Ka sake min ga yadda zan gane dalla-dalla.
Ma'ana shawara da za ka bayar farko ga mutanen da suke son su shiga waƙar ko kuma suke son su zama mawaƙa ko kuma waɗanda suka fara amma ba su shahara ko kuma sun kawo manzari ba.
To, shawarar da zan bawa a wayanda suke ƙaunar ita wannan sana'a tamu suke son su shiga, dukkanin abin da za a yi, za ka yi ko kake so yana tare da kai shi wannan abun. To ka shiga da kyakkyawan niyya. Sannan mu ɗauka a ɓangaren waƙa, kai har ma a ɓangaren fim, wayanda suke so su shiga cikin fim. Muna zance ne a bagire na fasaha na kuma kwaikwayo, duka shi ne.
Ko ƙirƙira.
Ba a shiga wannan harkar a tashin farko don ka ga wane ko da wance da su wance da waye-waye suna da kuɗi, suna samun kuɗi karo guda. To ba a shiganta karo guda kawai ka ɗauke ta ka shiga cikin abin ka ce wai kawai ka zo tashin farko kuɗi kake nema za ka samu. Da waƙa da fim, duk wanda kake ƙauna a cikin biyun nan, to kawai ka shiga da gaske a zuciyarka ka zo ne saboda Allah da Annabi za ka yi harkar. So duk lokacin da ka shigo cikin harkar a wannan abin da na gaya ma, ka zo ka yi ta ne saboda Allah da Annabi don ka fara samun ƙwarewa a mataki na farko. Idan ka samu ƙwarewa a mataki na farko, sai ka auna ka dubi karɓuwarka. Idan ka gane yanayin nauyinka a karɓuwa, ma'ana daga kan masu studio ko kuma daga kan waƴanda suka iya waƙar, ya zama ka gane nauyinka akan cewa wanda ya fi ka ya yarda da cewa lallai ka iya rubutu, kuma sannan kana da fasaha, sannan kana da salo. Salon na sarrafa harshe ne, a'a na iya shiga waƙar ne, na iya gabatar da waƙar ne, na iya tafiya da mai sauraro cikin waƙar ne. To duk lokacin da ka fahimci
Ga dandalin Kannywood shi ma.